To fa a yanzu haka dai ƙungiyar 'yan tawaye, ko kuma a ce ƙungiyar 'yan ta'adda ta FPL ta su Idrisa Madaki. Kamar yadda kuke gani, mambobin ƙungiyar dai sun fara ajiye makamansu. Wasu mambobin ƙungiyar FPL takwas 'yan asalin Nijar da suka fito daga Libya sun ajiye makamansu a ranar 20 ga watan 6 shekarar 2020 domin samun kwanciyar hankali. Hakan ta ƙara tabbatar da cewa Nijar na ci gaba da samun nasara akan waɗannan mutane. Wani mai suna Ali Umaru Muhammad, mamba a ƙungiyar wanzar da zaman lafiya ta ASPD, haifaffen ɗan yankin Kurti, shine ya shiga tsakani wajen cimma wannan matakin. Kazalika jami'an tsaron gardi dai tuni sun wuce da tumbin mambobin zuwa Dirku. Waɗannan mutane sun ce bisa wani shirin da ƙungiyar ke da shi, akwai wasu motocin da a safiyar ranar 20 ga watan 6 shekarar 2024 za su baro gidan Mahmud Salah ɗauke da nakiyoyi. A cikin motocin akwai B6 mai kalar ƙasa-ƙasa da Tundra baƙa da kuma wacce ke da kalar ruwan zinare. Ajiye makaman waɗannan mambobin ƙungiyar ta FPL na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan Benghazi ke neman shugabansu ruwa a jallo don su miƙa shi zuwa ga takwarorinsu na Nijar. Ƙungiyar Idrisa Madaki ƙungiya ce wacce ake zargin cewa 'yan siyasar Nijar ne suka kafa ta, wanda yanzu haka ƙungiyar ke fafutukar ganin cewa dole sai an saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Mohamed Bazoum. Kazalika a kwanan nan ƙungiyar ta ɗauki nauyi ko kuma alhakin fasa wani gagarumin bututun man fetur na jamhuriyar Nijar. Haka zalika ƙungiyar dai na ci gaba da kai hare-hare a wasu sassa daban-daban na Nijar ɗin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin idan su Idrisa Madaki suka ajiye makamansu tare da runguman sulhu da gwamnatin CNSP, shin kuna ganin ya dace gwamnati ta yafe musu ko kuma ta ɗauki mataki a kansu? Allah isa mu dace, amin summa amin.